Akwai wani wallahi da na sani, musulmi ne gaba da baya. Muna magana akan 'yan same sex marriage ɗin nan, mene ake ce musu, LGBT, masu auren jinsi, namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. To a yau a 'yan jarida a duniya, wanda ya fi kowa salary mai tsada yana cikin waɗannan mutanen. Anderson Cooper sunan shi. A wata kawai ana biyan shi sama da dala miliyan 2, dala ya kai biliyan 1 da miliyan 500 albashin shi a wata kawai. Ba dan ya fi kowa kyau ba, ba dan ya fi kowa ilimi ba, a saboda a tallata 'yan iska kawai. Saboda shi ya dan menene, dan daudu ne, matansa ma namiji ne, ko shi ne matan ma ni ba sani ba. Wanda kuma na san shi fa ra'ayi la'ani, na gan shi a Amerika, ba wa labari ba. Ana biyan shi sama da dala miliyan 2 a wata albashin shi, ya fito yi labaru kawai a CNN. To shine sai wani ana wannan hirar ya ce, "Ka malam, ko na shiga abun nan na shekara ɗaya ne?" Wallahi tallahi musulmi ne kuma. Da ya ji kuɗin da ake samu ya ce, "Kai malam, anya ba za mu shiga abun nan ko na wata ɗaya ba kuwa?" Ko ya ɗan ƙara dawowa baya. Gwamnan salihi na wanda gaba sai mutu ba. To kaga in ba haƙuri ba, yanzu nan sai ka zame. Da yawa daga cikin masu barin musulunci ko suna musulunci su koma wata aƙida, wallahi tallahi wannan abin da ke jan su kenan. Yanzu akwai wani yaro wanda yake aikinsa cin mutuncin malamai a Najeriya, kuma har ɗaure masa gindi ake. Ka san a binciken da muke da shi a yanzu, yana samun taimako hatta daga ƙasan Faransa. Ƙasan Faransa, ba wai Laraba kaɗai ke ba shi kuɗi ba masu adawa da malamai, a hatta ƙasan Faransa suna aiko mishi da taimako. Ko kuma shi ɗan salafiya ne, ko ta gidan uwarwa ban sani ba. Kana salafiya, Faransa tana baka kuɗi, ka san ba salafiya kake ba. To shi yasa na ce na farko haƙuri. Shi yasa.